Wannan shine illar luwaɗi da farko. Na rantse da Allah, duk wanda ya saki, duk matashin da ya saki aka je aka lalata shi saboda wani abun duniya, wannan ita ne masifar da zaka fara fuskanta. Illa ta farko da take fatattaka jikin ɗan adam bayan an yi luwaɗi da shi shine mai bacterias, wa'annan tsutsotsin. Idan ba ku manta ba, a baya mun ce duk lokacin in dai aka zo a sadu da kai, saboda Allah Subhanahu wata'ala bai halicci wannan gurin saboda haka ba, dole sai an jijji maka ciwo a gurin nan. To shi kuma bayan gida, shi kashi, shi bayan gida Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi 1 over 4 ɗin shi bacterias ne, waɗannan tsutsotsin ne. Kaso 1 bisa hudun shi waɗannan tsutsotsin ne. Haka Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi. Shi bayan gida haka Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi. To kaga kenan duk lokacin da ka zo za ka yi bayan gida, kan kumanta a baya mun ce an jijjiwa gurin ciwo. To an jijjiwa gurin ciwo, duk lokacin da ka zo za ka yi bayan gida, duk lokacin da ya baro rectum ya to wucewa ta anus, ya zo zai fita ta anus, kun ga kenan waɗannan akwai waɗanda za su mammakale wannan toiletin, akwai inda zai mammakale kenan, akwai inda tunda akwai ciwuwuka a cikin internal structure na duburan, akwai inda zai mammakale kenan. To waɗannan waɗanda suka mammakale ɗin, me kuke tunanin zai faru da waɗanda suka mammakale? Su ne za su zama waɗannan tsutsun, tun da dama ai shi bayan gidan 1 over 4 ɗin shi tsutsotsi ne. Kun ga kenan waɗannan tsutsotsin za su samu inda za su ɗan yi escaping. Za ka fitar da wani bayan gidan, wasu kuma za su mammakale a jikin waɗannan ciwuwukan da aka jijji maka. Su waɗannan waɗanda suka yi escaping, duk lokacin da ka zo za ka yi toilet, akwai waɗanda za su yi escaping, akwai waɗanda za su yi escaping a cikin, za su mammakale a cikin waɗannan ciwukan na internal structure ɗin nan naka, za su mammakale. To su waɗannan waɗanda suka mammakale, me kuke tunanin zai faru? Su ne za su zama waɗannan tsutsotsin. Shi yasa za ku ga mafi akasari mutanen nan, ba ma mafi akasari ba, duk wani yaro wanda za ku ga case ɗin shi ya tashi an yi luwaɗi da shi, za ku ga tsutsotsi ne ma suke fitowa daga cikin duburarsa. Tsutsotsi ne za ku ga suke fitowa wallahi daga cikin duburarsa. To waɗannan su ne tsutsotsin. To waɗannan su ne tsutsotsin. Dama can tun na wannan bayan gida ne, in ka zo za ka yi bayan gida, duk lokacin da ka zo za ka yi bayan gida, su waɗannan ciwukan da aka ji maka lokacin da aka sadu da kai, duk za su mammakale a waɗannan ciwukan. Daga nan su kuma za su dinga rayuwa suna ɗan ciccin wasu abubuwa daga jikinka, suna ɗan ciccin wasu abubuwa daga jikinka, za su dinga girma ne, za su dinga girma ne. Wani lokacin ma idan ka za ka yi toilet, za ka ga wasu suna biyowa, tunda ai ba su samu sun shiga ciki sosai ba. A hankula a hankula dai kana yin toilet, wani lokacin suna fitowa, wasu suna faɗowa ƙasa, suna zuwa suna ficewa ta anus, wasu kuma suna ci gaba da ciccin duk waɗannan part ɗin na jikinka, waɗannan part ɗin, waɗannan tsokokin na jikinka da jini da waye, wannan shine abincinsu. Wannan shine illar luwaɗi da farko. Na rantse da Allah, duk wanda ya saki, duk matashin da ya saki aka je aka lalata shi saboda wani abun duniya, wannan ita ne masifar da za ta fara. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya saki aka je aka sadu da shi, aka sadu da shi ta dubura, wannan ita ce masifa ta farko da za ka fara wannan ɗinta. Kuma su waɗannan tsutsun da na yi magana za su yi escaping. Su waɗannan tsutsun kuma su waɗannan tsutsotsin, ai ko da yaushe kana yin bayan gida ne, in dai zaka ci abinci ai zaka yi toilet, in dai zaka ci abinci zaka to su in duk lokacin da ka zo zaka yi toilet, duk lokacin da ka zo zaka yi, su waɗannan sai sun yi escaping. Ko da yaushe percentage ɗinsu a jikinka ƙara yawa yake, ba raguwa suke ba. Ko da yaushe percentage ɗinsu ƙara yawa yake. In dai za ka yi toilet, to dole wasu za su samu su yi escaping a jikin waɗannan ciwukan, a jikin waɗannan ciwukan za su samu su yi escaping. Wannan shine illa ta farko. Wannan shine illa ta farko da muke jan hankali, muke jan kunnen duk wani matashi, wallahi ya guji wannan. Ko me za a baka, ko me za a baka, ko me za a baka a duniyan nan, wallahi wallahi bai kai lafiyarka ba. Dan idan aka ce baka da lafiya, ko su ƴan luwaɗin ba za su zo gurinka ba. Wannan shine illa ta farko da muke so mu jawa ƴan uwa musulmi, musamman matasa kunne, saboda yanzu mutanen nan sun riga sun yi yawan da iya ba mu ba za mu iya yaƙi da su ba, mu ba za mu iya yaƙi da su ba, sai dai kawai mu ci gaba da wayarwa da ƴan uwa musulmai kai akan waɗannan mutane. Wannan shine abu na farko fa, wanda na gaban da zan lissafo wallahi sun fi wannan illa, wallahi wallahi na gaban.